Ciki dai ya ɗuri ruwa inda hanta ta kaɗa saboda yadda al'ummomin jihohin Borno da Yobe suka shaida ganin tashin hankali na tsararren hare-hare daga mayaƙan Boko Haram da ISWAP wanda suka kai kan wasu sansanonin sojoji a jihar Borno. Hankulan al'ummar ya ƙara tashi ne bayan da rundunar sojoji ta gaggauta sanar da mutuwar Birgediya Janar Usaini Omo Braimo, ɗaya daga cikin jajirtattun sojoji da ke yaƙi da ta'addanci, game da wasu sojoji da ba a fayyace yawansu ba. Tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sanar da yin ta'aziyya ga iyalan wannan janar na soja tare da sauran sojoji da suka riga mu gidan gaskiya. A cewar al'ummomin wannan yanki, hare-hare na baya-bayan nan abun tashin hankali ne duk da ƙoƙarin da hukumomi ke yi. Malam Husaini Garba Sawaba wani mazaunin Maiduguri ne.
Ba abin da ke tara mutanen birnin Maiduguri hankali irin asarar jami'an tsaro da ake manya. Ya faru a Konduga, ya faru a Benisheikh.
Shi kuma Malam Muhammad Kamil cewa ya yi babban tashin hankalin da suka shiga shine waɗanda suke tare musu hare-hare yau su ake kashewa.
Sojojin da ya kamata ce su ba da tsaro su ake kashewa. A baya-baya an ce an ci ƙarfin mutanen nan, yanzu kuma abin ya dawo sabo, ya riga ya wuce inda ake tsammani. Abin kullum ƙara canzawa yake, kuma mayaƙan nan sun sake samun ƙarfi fiye da na da.
Malama Sadiya Muhammad Garba na da irin wannan damuwa saboda yadda mayaƙan suka samu nasarar kai hare-hare kan sansanonin sojoji ba tare da fuskantar wata turjiya ba.
Idan har wayannan 'yan ta'addan za su iya kai hare-haren da za su iya kashe har janar-janar na soja, to ina ga sauran al'umma da sauran fararen hula? Gaskiya muna cikin damuwa, musamman ganin yadda su masu ba mu kariya din ma su ma da kansu ba su tsira ba daga hare-haren 'yan bindiga.
Yanzu haka dai a cikin watanni 2 da suka gabata an rasa wasu manyan kwamandojin yaƙi guda uku, abin da ke nuna yadda hare-haren ke ƙara tsananta duk da matakan tsaro da ake ɗauka. Masana tsaro kamar Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya na cewa ya zama dole a sake fasalin harkokin leƙen asiri da sarrafa bayanan sirri.
Muna ba da shawara a tashi tsaye masojoji da jami'an tsaro da ke aiki a wannan wurin akan maganan muhimmancin counter intelligence. Su kansu su fara duba kansu, ba tare kawai ana zaune ba a ce ai duk abokai ne. Akwai waɗansu marasa kishi wanda yake ba su damu ba saboda abun duniya su ga hallakan comrade at arms nasu.
Yayin da wasu ke alakanta wannan zafafan hare-haren da shigowar lokacin siyasa, ƙaramin ministan tsaro Alhaji Muhammadu Bello Matawalle ya ce ba haka abin yake ba.
Kamar yadda ka sani, mutane da yawa yanzu za su laɓe ta nan su ta kawo matsaloli wanda da ƙaryayyaki da abin da ba a ma faɗa ba sai a faɗa a social media, wanda shi ke kawo waɗannan matsaloli, ko kuma ga malamai sun hau sun faɗa abin da ba shi ba ne domin a tada zanna tsaye, wanda ba daidai ba ne ga al'umma. Kuma waɗanda ke karantar da addini ya kasance su ne za a samu waɗanda ke yin abun da zai sa mutane a samu fatsaniya, a samu rashin haɗin kai, a samu kashe-kashe da juna.
Ƙoƙarin ji daga sojojin don samun ƙarin bayani dai ya ci tura a daidai lokacin da ƙura ta lafa a wuraren da aka kai waɗannan hare-hare, jama'a kuma suka fara komawa harkokinsu na yau da kullum. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.